Ce 'ya'yan miji ba sa son ka, kuma babansu baya ƙaunar laifinsu, dole ne sai an ɗauki mataki akan wannan al'amarin. To amma kwantar da hankalinki, Aminiya ta, kin san abin da za a yi? Ta baya za a ɓullo musu. Lakum da shi zan haɗa ki, saboda malami ne shi, aikinsa kamar yankan wuƙa. Shi ne zai daidaita musu zama, ya gyara miki su. Shi ne mutumin, tabbatar miki. Zai yata lafiya lau, ya gida, 'yan mata?
Kin dawo? Ya na ga kamar jikinki a mace haka, ba kya jin daɗi ne?
A'a, bacci nake ji, kaina ne ke ciwo.
Ok.
Bari in je in kwanta.
Shikenan.
Gaskiya Umma ba ta kyautawa. Lakun kuma, duk da yanayin da Aliya take ciki na larura, amma ba ta jin tausayinta, duk da cewa na san ana tura ta bara, amma kuma ba na son na faɗa wa Aliyu ne gaskiya. Anya Umma tana da imani kuwa? Yanzu wane shiri suke wa Aliyu ne da Aliya? Hai, bari na tura wa Aliyu saƙo, ya same ni mu yi magana.
Ke Zainab, me haka kike yi? Ke ma daman kina shaye-shaye?
Yes, ina yi. Idan ban sha ba, ta yaya za a yi na iya faɗa maka abin da mahaifiyata suke shirin muku kai da ƙanwarka ita da ƙawarta?
Abin da mahaifiyarki take shirin me mahaifiyarki take shirin yi mana?
Bari in faɗa maka.
Lalle wannan matsala ce ba ƙarama ba. A ce 'ya'yan miji ba sa son ka, kuma babansu baya ƙaunar laifinsu, dole ne sai an ɗauki mataki akan wannan al'amarin. To amma kwantar da hankalinki, Aminiya ta, kin san abin da za a yi? Ta baya za a ɓullo musu. Lakum da shi zan haɗa ki, saboda malami ne shi, aikinsa kamar yankan wuƙa.
Gaskiya dole mu tashi tsaye. In ba haka ba mahaifiyarki za ta ga bayana daga ni har ƙannuwata. Yanzu amma ta ya za a yi?
Kar ka damu, zan taimaka muku. But amma ni ma akwai buƙatar da nake nema a gurinka. Idan lokaci ya yi zan tambaye ka. Ka ɗau alƙawari?
Kuma menene na miki alƙawari Zainab zan miki. Kawai ni dai damuwata ki gaya mun ta ya za a yi mu tsira da wannan abin da mahaifiyarki take so ta mana.
Ba ka da matsala. Idan har za su je gidan malamin, ni na san dabarar da zan yi in bi su. Idan har na san gidan malamin, ba wata matsala.
Yanzu dole sai an bar su bayan da za a hana su zuwa gidan malamin.
In dai na san gidan malamin ba matsala.
Assalamu alaikum. Me ban suna? Ina Hanne?
Tana ciki kuma yunwa nake ji.
Yunwa kike ji? Baki ci abinci ba tun ɗazu? Hanne! Hanne! Me kike yi tun ɗazu baki ba mai babban suna abinci ba? Eh? Me kike yi tun ɗazu? Kina so cuta ya kama ta ne? To wallahi tallahi ki kiyaye ni, ki kula da kanki. Idan kina so in ga mutuncin ki, to ki kula da mai babban suna fiye da ce ki kula da ita. Kin ji ni ko?
Ki haƙuri, bacci ne ya ɗauke.
Oh, bacci ya ɗauke, kin manta da ba ma yarinyar mutane abinci.
Ki yi haƙuri. Ba ta da lafiya ne shi ya sa ba ta bani ba. Tana kula da ni, ta fi Anty Amarya kula da ni.
To me yasa in kina da damuwa ya kamata ki dinga faɗa min kafin in fita. Ki yi haƙuri, ki ba ta abinci ta ci yanzu, ki ma ki ci abinci. Zan shiga in ɗauko miki magani sai ki sha. Kin ji? Sorry, sorry. Aliya, ki ci abinci.
Na yi kuka, hawaye na zuba. Menene? Aliya, Aliya.
Daga gobe kashinku ya bushe a gidan nan. Da ku da gidan uban naku zan mai da ku saniyar ware tunda kun ce ba ku da mutunci, sai na yi maganin ku.
A gaskiya tun da na zo gidan nan, Alhaji bai taɓa nuna bambanci tsakanina da 'ya'yan shi ba. Me yasa Umma take haka? Ba ta tunanin ni ma mace ce, wata rana zan yi aure? Ya zama dole in taimaka wa Aliyu da Aliya a cikin gidan nan.
Na yi kuka, hawaye na zuba. Menene? Aliya, Aliya. Aliya, Aliya.
It's okay. No, no, no. Please just give me some minute. I'll call you back. No, I'm not that all that busy, but I'm gonna call you back. Okay. Yawwa. Kika ce mai hajiya?
Dama ina so zan je ƙauye ne, zan je in ɗauko 'yar aiki, 'yar dattijuwa hakan nan.
To ai wannan yayi kyau. Ko da wani abu?
To, amma dai ka san zan buƙaci kuɗi. Na kwana biyu ban je ƙauye ba kuma zan bi gunsu in na wuro.
To abin da za a iya zo. Ki shiga ofis ɗina na cikin gida. Wannan drawer ta hannun dama za ki ga kuɗi a ciki a ɗauka. Ai 100,000 yayi ko?
Eh, yayi. Na gode, Allah ya ƙara buɗe.
Amma kar ki tuƙa mota, ki sa direba ya tuƙa ki.
Ba matsala, yadda ka ce haka za a yi.
Inda ƙauye za ki shiga.
Ina godiya sosai.
Babu damuwa, kya gaishe su in kin je.
Na'am? Eh, ga nan ina zuwa yanzu. Ki jira ni. To shikenan, ba matsala.
Momi, ni ma zan bi ki.
Gaskiya ba inda zaki bi ni, ki zauna a gida. Wai menene haka kike ta wani abu kamar wata jaririya?
A'a Momi, yau ba ni da lecture, ba zan iya zama a gida ni kaɗai ba. Kin ga na ji yau Aliyu yana cewa Aliya ba zai kai ta gidan Dr. Hanifa ba. To kin ga kuma ba shiri muke da shi ba.
To shikenan, na ji, za mu tafi. Amma ki tabbatar kin iya wa bakinki. Dan ba na son surutunki na banza da wofin nan. Ki shige mu tafi.
Me yasa kika taho da Zee?
Ai zuwa da ita ba zai sa a gane inda muka je ba. Kar ki manta jini na ce ba.
To, ni dama ai ba kaina nake ji ba, ke nake ji, saboda ki kiyaye fa wannan abin, ki sani sirrinmu ne fa, ba na son kowa ya san wannan abin.
Kar ki damu, ba za ta iya ganewa ba. Kuma kar ki manta jinin Hajiya Saratu ce ji.
Za ta iya ɗaukar hannu ko?
Hajiya Reza.
Malam, malam, malam mai tabaran hangen nesa.
Wata sabon gani, yau kuma ke ce a gidan malam ɗin.
Yau ne ce ga da kaina ba saƙo ba.
Haka yake, Hajiya Reza.
Ga aminiyata, ai wata babbar tawaga na kawo ma malam. Wannan aminiyata ce, ba ta da kamar ni, ba da kamar ita.
Haka.
Yauwa, to amma malam sai take fuskantar matsala a gidanta. Mahasada, maƙiya, 'yan gida sun taso ta a gaba. Kaga kuwa muna da kai, ai ba za mu bari wannan haka ta ci gaba da kasancewa ba.
Haka yake.
To shi yasa na ɗauko ta na kawo ta nan, ba mai share mata hawayen nan nata idan ba kai ba.
Ai duk wanda ya zo nan baya tafiya da baƙin ciki sai farin ciki, Hajiya Reza. Haba.
Na sani malam.
Ƙawata, lafiya na ga malam ya ɓata rai? Ko dai aikin na akwai matsala ne?
Kin ga aminiya, ki kwantar da hankalinki. Wannan malami da kike ji da gani, aikinsa kamar yankan wuƙa yake. Yanzu duk wannan abin za ki ji bayani.
Aikinki yana da wahalar gaske. Kina so ki mallake Alhaji, kamfanonin nan nasa ya zama mallakarki, ki mallake kowa a gidan sai abin da kika ce.
Jar ubancan.
Haka ne, ina so in mallake shi, in mallaki duk wani abin da yake cikin gidan. In kasance a gidan ina da yin aiki kamar guda uku, duk inda na juya a dinga razana.
Za fa ki ajiye kuɗi mai yawa sosai, Hajiya, don wannan aikin naki.
Kuɗi ba matsala ba ne, biyan buƙata ai ya fi dogon buri.
To za ki mallaki kowa a gidan nan, kamfanoninsa gaba ɗaya sai abin da kika ce. Idan ba maganar ki aka a gidan nan ba, ba wanda zai ɗau magana.
Babban magana, an ce da maƙasau bawa.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa khairan mun bi mun gamsu.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Kamar kullun yau ma muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, Ibrahim Suleiman.
Cibiyar mu ta shahara wajen binciko ingantattun magunguna daga tsirrai da sake-sake domin maganin dukkanin wata larura da wata jinya da ke damun mutane ta yau da kullum. Wannan cibiya ta mu an santa da shahararren maganin da muke kira Masturbation Cleanser Kit, wanda magani ne da ya samu lambobin yabo da dama daga sassan ƙasar nan da kuma sauran ƙasashen Afirka wajen magance dukkanin wata larura ta al'aura, kankancewar gaba, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, low sperm count, low sperm motor rate, ko kuma matsala na yawan mantuwa ko ciwon kai wanda aka samu sakamakon aikata istimna'i. Muna ƙara sanar da mutane wannan cibiya ba iya matsala na istimna'i kawai take magancewa ba, tana magance matsala na jinnu ko matsala na sihiri ko matsala na ciwon hanta, hepatitis, ko matsala na diabetes ko diabetes type 1 ko type 2 ko kuma matsala na ciwon koda. Duka ana samun magungunan waɗannan matsaloli a cibiyar mu ta Annur Islamic Medicine. Muna da ofisoshi da dama a ƙasashen Afirka da yawa, kamar ƙasar Ghana, ƙasar Kamaru, ƙasar Najeriya, ƙasar Nijar, da kuma albishir da muke yi wa jama'ar ƙasar Chadi. Duk mai buƙatar maganin mai na iya ɗaukar lambobin da muka saka ko kuma ya ziyarci ofisoshin da muke da su kamar birnin Kano, birnin Lagos, Abuja, Daura, Funtuwa, Jalingo da kuma birnin Yola. Sai kuma inda muke da ofis a nan Niamey, Gaya, Arlit, Difa, Doso da kuma birnin Maradi na jamhuriyar Nijar. A birnin Ghana muna da nan ofis Accra, Kumasi, Tamale, sai kuma birnin Ngaoundéré na ƙasar Kamaru. Mutanen da ke ƙasashen Europe da Asia, mun haɗa muku masturbation cleanser na foda wanda zai iya tafiya safely har zuwa inda kuke da dar Allah subhanahu wataala.
Ka a Aiki mutum kayan kicin wajen wata guda babu shi, babu labari, har biki ya gabato.
Ni da yanzu gaskiya Momi, kawai ni a sayin da za a yi wallahi.
Aminu alaihi salam.
Amarya sha guda. Kin sha ƙanshi amarya. Wato in gaya miki anko ne. Mu ne na gaban gara. Ma wai tukuna hajiya. Ina kayan kicin ɗin Fatima so nake so in gani.
Wata ɗaya na aika kayan kicin, babu kayan kicin, babu labarin mai kawowan. Kuma ni babban tashin hankali na bayo shi za mu sake aika kasan waje har kayan na iso, ga bikin Fatima ya kusa.
Ƙasar waje? Ke ko me ya toshe miki basira? Tab ijan. Ai wannan zancen ayo oda daga ƙasar waje ya zama tsohon yayi hajiya. Kin manta da Hammak Kitchen?
Hammak Kitchen? Kina nufin duk abin da nake buƙata zan samu a can?
Kamar da ƙasa in ji mai ciwon ido.
To Umma, ki tashi mu tafi mana.
Hammak Kitchen, tabbas a nan za ku samu duk kayan kicin da kuke buƙata a faɗin jihar Kano.
Don gujewa irin wannan abubuwa nan gaba, muna adashin gata na masu ƙaramin ƙarfi da masu manyan ƙarfi, wanda muke yi duk sati 10 mutum zai zo ɗauki kayansa. In ya sa kuɗinsa zai zo ɗauki kaya na iya adadin abin da ya saka.
An ce kokin jajiya Saratu? To ni ta yaya kika gani haɗa kayan Muhibbat? Kayan kicin ɗin nan da kika gani da haka na haɗa su da sannu a hankali, gaya miki komai ranka ta kaf na haɗa shi.
Hammak Kitchen, farin cikin amarya da angonta.
Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a kasuwar Tarauni, Abba Hamisu Plaza, Block A, Shop number 8, ko kuma Ɗorayi Sabon Titi, gidan man BI.
Kash, ban yi zaton uwata za ta iya irin wannan aikin ba. In Allah ya yarda, matuƙar ina raye, burinku ba zai cika ba. Haba, me yaran mutane suka yi miki sai inda ƙarfina ya ƙare.
Hai. Ƙawata, na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Haba Aminiya, haba. Menene abin godiya a cikin wannan al'amarin? Yi wa kai ne fa.
Haka ne.
Habawa.
Allah ya biya ki.
Amin, amin.
Ki shiga mota mu tafi.
To mu je.
Haka ne. Ina so in mallake shi, in mallaki duk wani abin da yake cikin gidan. In kasance a gidan ina da yin aiki kaman guda uku. Duk inda na juya a dinga razana.
Babban magana. An ce da maƙasau bawa. Ai ni ma ina da na burin akan wannan aikin. Ke dai kawai mu je zuwa. Wai mahaukaci ya hau kura. Ni ce Fareza yanki ba ƙauye.
Ush, Allah na.
Wai a ce mutum haka zai ta aiki kullum ba hutawa? Ni kam na gaji da wannan aikin.
To ya zaki? Babu yadda zaki yi. Dole ne tunda nema muka fito. Ya zaki yi? Allah ya ƙare mu da lafiya. Yanzu idan wannan matar ta ji tana ji zaki ga ta wan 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 ta fi son kullum mai ta yin aiki, mai ta gajiya. Allah ya ƙare mu da lafiya. Wa alaikum assalam. A. Na'am. Ina gajiya? Ya gida? Ka dawo? Sannu da zuwa. Yawwa. To saboda haka sai dai ki yi haƙuri. Abin da za a yi, kin riga kin san sherin matan nan. Ita ba ta zan ta ga mutum ya huta a rayuwarta. To. Tunda nema muke, ya za mu yi?
Iya Bintu, me ke faruwa har yanzu ba ku gama aikin da na sa ku ba? Sai na yi magana da yawa ku ce na cika surutu, a baya na ku ta ƙananan gulmana.
Hajiyanmu, ai an gama komai hajiya, Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana mai alfani. An gama komai hajiya a cikin gidan nan.
Duk abin da kika ce ai za a yi shi.
Larai, tashi ki je ki wanke min banɗaki, anjima zan fita anguwa.
Hajiya, na wanke, ko awa ɗaya ba a yi ba da wankewa.
Ba na son gadama, ki tashi ki je ki wanke min banɗaki, anjima zan fita anguwa. Kina gaya min kin wanke, to ko kin wanke bai fita ba. Ki tashi ki je ki wanke mini.
Hajiya, Allah ya huci zuciyarki, za ta wanke. Ki tashi ki je ki wanke. Ki fita sosai. A'a. Allah ya huci zuciyarki. Amma fa Hajiya yau kin yi kyau. Hajiya kenan, Hajiya mu ta Muhammadiyya. Allah ya kare mu da lafiya.
To bari rage miki magana. Aliya, ko waƙa zan miki. Ina ya sunan daraktan nan? Hafiz Bello na wasan Hausa. Na ga wani fim ɗinsa da wata waƙa sai ke cewa Aliya na san Aliya. Aliya ba kya dariya. Ko na bai ɓata miki rai. Kin ga ƴar uwar take ban san mene mata ba, kamar fushi take da ni. Eh? To lallasan mun ita. Aliya ƴar baba. A a a.
Yawwa, Alhaji na.
Wow, what a woman Hajiya, wannan kwalliya haka.
Wallahi. Zan tafi biki fatin da Hajiya Reza ta haɗa wa manyan mata masu aji irin mu.
Okay.
To zan tafi. Da Allah in ban da wuri ba a rufe ƙofa, zan kwana can.
In ba ki dawo ba.
A Can.
rufe ƙofa za ki kwana. Ba wani abu ai.
To shikenan.
Ko raka ki?
A'a, ba komai, ka zauna.
Are you alright?
I'm alright.
Okay, take care.
Bye bye.
Bye bye. Aliya, ko da matsala ne, me kike so? Me yar uwarki kike so? Yar uwarki me take so? Na kamar tana fushi da baban nata. Aliya, ko amusement park za mu je? To in dai kina so in yi murna, ki dan yi min murmushi Aliya. Dago dan dagon gani. Yawwa.
Kai, ba ni wannan abu. Ka bani mana, ina magana kana kallo na? Me wannan? Eh? Kana hauka ne? Me wannan? Me zaka kawo na sha? Daman da biyu ka kawo mini? Eh? To ni na gaji da irin rayuwar, na gaji da wulakancin da kuke ma a cikin gidan nan. Ke, bana son munafinci. Ban kasa da ke ba. Ki yi aikin ki.
Hajiya, ai gani ne dai bai kamata ba wallahi.
Hajiya, me yake faruwa na cikin ta ɗaga murya? Lafiya dai ko?
Na gaji da wulakanci da yaran da suke ma a gidan nan. Ni gaskiya sai dai ka zaɓa ko su ko ni, na gaji.
Hajiya, dan Allah ki shiru ki mun bayani da zan gamsu. Ke ake wulaƙanta a nan gidan? Wa miki wulakanci?
Wayan ban da yaranka, ko mene musu bana musu gwanin. Su gaya ma abin da ransu yake so.
Abba, wallahi ba abin da
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin ga?
Ni ma dai ban gani ba wannan irin lamarin an kwakula ido.
Dakata da Allah, magana ake ta gaskiya. Duk mutumin da zai ci mutuncin ta mutunci na ci. Ni ko ba zan yadda a ci mutuncin ta ba. Wallahi ba zai yi ba. Tunda har Hajiya ta ce ta furta ba ta son zaman ku a gidan nan.
Abba, duk maganan nan da kake a gaban wayan a gaban su kake yi.
Kai kai kai. Hajiya.
To maganan zaɓa ya za a yi ta taso? Ya za a yi sake kin kama wannan? Hauka nake? Ni abin da nake so dan Allah ki shuru zama masa hukuncin kai ka je ka ɗauki kanwa ku bar nan gidan.
Abba.
Eh.
Ba ka ga irin shi kuya ba, ba mahaifinka na maka magana ba, ka tashi ka ɗauki ruwan ku bar gidan nan mana. Ni gaskiya la zan haɗa kai.
Ai na.
Ba zan iya zama da su ba.
Ku tashi ku tafi. Ba na son ku magana, ku tashi ku je na ce. Wannan yarinya ka je ka ɗauke ta, ruwanka ne ka goya ta, ruwanka ne ka lallaba ta tafi, amma wallahi tallahi billahi sai kun bar gidan nan yanzu. Ko sai na ƙirga uku. Ka je ka ɗauke ta ku fita ku bar gidan nan.
Babanka ba yana magana ba, ka tashi ka ɗauke ta ku bar gidan nan.
A'a, ai ya mai da ni mutumin banza. To ke ma ya miki balantana ni tun da ya miki azemin.
Ni ba gwara ma yi mun ba da ya miki. Ni in yayi wa da sauƙi, amma wallahi tallahi duk mutumin da ya taɓa mutuncinki, billahi tashi ka fita.
Alhaji, ba ka ga rashin kunyan ba.
Ki kwantar da hankali. Don ubanka so kake in na dawo daga ofis in zo ta kulle min gida?
Aliya, na yi kuka, hawaye na zuba. Menene? Aliya, Aliya. Aliya, Aliya. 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 Aliya, Aliya. Na yi kuka, hawaye na zuba. Menene? Aliya, Aliya. Aliya, Aliya. Aliya, Aliya. Aliya.
Wannan wani irin mafarki ne haka? A'a, bayan mun dawo daga gurin Laƙum, na yi wannan mafarki, an kori Aliyu da Aliya, ga sabon 'yan aiki, ga shi kuma na mari Zainab. To, wannan wani irin mafarki ne?
Ya Allah, ina roƙonka da ka kare mu daga sharrin mutum ko aljan. Ya Allah, duk wani mai nufinmu da sharri ni da ƙannuwata Aliya, ya Allah ka tsare mu daga sharrinsa. Ya Allah, ina roƙonka ka ƙara wa Aliya lafiya, ka ƙara sa kwanciyar hankali a zuciyanta. Ya Allah, mahaifiyarmu da ta rasu, ya Allah ka ji ƙanta, ya Allah ka gafarta mata. Ya Allah, ba mu da kowa sai kai, kai ne gatanmu. Ya Allah, ina roƙonka ka kare mu daga sharrin mutum ko aljan.
Na yi kuka, hawaye na zuba. Menene? Aliya, Aliya. Aliya, Aliya. Aliya,
Hajiya Saratu, naga kin tura min da saƙo na kiran gaggawa. Abin ma da ya hana ni zuwa da wuri, bana nan ne, na je Nijar. Na je gano gonan mahaifina. Gaya min me yake faruwa.
Ai ƙawata, an gaya miki wani mummunan mafarki na yi, abun ba daɗi.
Abadin maganan nan da kake a gaban wayan, a gaban su kake yi.
Kai kai kai. Hajiya!
To magana in zaɓa ya za a yi ta taso? Ya za a yi sake kin kama wannan? Hauka nake? Ni abin da nake so dan Allah ki shuru zama hukuncin kai ka je ka ɗauki kanwa ku bar nan gidan.
Ikon Allah. To shine gaba ɗaya da kika fi kika damu kanki. In banda abinki, ai mafarki ba gaskiya ba ne. To yanzu bari ki ji shawarar da zan baki. Idan su iya Bintu sun dawo, kawai abin da zaki ki ɗauke ta aiki.
Allah ƙawata.
Shine abin da ya kamata a yi.
Shikenan, babu damuwa. Shi yasa nake son ki sosai.
Ai ni farin cikin ki kullum shine kwanciyar hankalina.
To shikenan, ban ɗauko miki ɗan abin taɓawa.
Ba zan so farin cikin ki ba. Kuma da na ɗauko ɗan tsohuwar kwaɗayina na zo sai a share mun hawaye. A kawo mun abubuwa daga wannan sai wannan, ai dole in so ki samu kwanciyar hankali.
Jaji Bakatu, kin yi baƙi da sanyin safiya.
Na'am, ɗan gwari.
Hajiya, ina kwana?
Lafiya.
Ina gajiya?
Lafiya ƙalau.
Madalla. Mun same ku lahiya?
Lafiya lau.
Madalla.
Iya Bintu, me ke faruwa har yanzu ba ku gama aikin da na sa ku ba? Sai na yi magana da yawa ku ce na cika surutu a baya na ku ta ƙananan gulmana.
Hajiyanmu, ai an gama komai hajiya, Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana mai alfani. An gama komai hajiya a cikin gidan nan. Duk abin da kika ce ai za a yi shi.
Dattijuwa, ya sunanki?
Ana ce min Bintu, amma an fi gaya mana Iya Bintu.
Iya Bintu? Yarki kuma sunanta Larai?
Hajiya, ko kin san da zuwan mu ne?
Dattijuwa, ku tafi, ba zan iya ɗaukan ku aiki ba.
Hajiya, ko dama kin san mu ko kuma an baki labarin mu ne?
Ko ɗaya.
Hajiya, ki wa Allah ki taimaka. Ki ɗauke mu aikin nan, idan na gaya miki ciki na, Hajiya, sai kin tausaya mu, ba ƙaramin tausayi zaki mun ba.
To, na ji, ki tafi, gobe ku dawo.
Hajiya, gobe mu dawo dan Allah.
Baiwa Allah, ku koma ta gun da kuka fito to.
Ba na son shishigi kai kuma kaji kai ma ba.
Baiwa Allah, to a koma ƙauye maza ba a samu sa'a.
Wannan me haka kai kuma ka neman bakin ciki ne?
Kin ga ni aiki na kenan kaɗa ku waje muje. Muje kai eh durguwa mu tafi.
Duk abin da mutum shi da Allah. Ai arziki kake ci kai ma a gidan.
A koma ƙauye a sha miyar kuka.
Assalamu alaikum. Good morning, mommy.
Zainabu, mun tashi lafiya.
Aisha ƙalau.
Da kika shigo akwai ta magana da nake so mu da ke, amma da kika zauna kuma sai na mance.
Ni dai yanzu ba ni ma da lokacin yin wata magana, mommy, saboda sauri nake son tafi school. Yanzu ma wani kuɗi nake so.
Me zaki da kuɗi?
Mommy, kin san dai sha'anin school akwai wasu littattafai ne da zan siya.
Ok. To ba damuwa, zan tura miki kuɗin account naki.
Dan ni akan makarantanki bana so ya samu tangarɗa.
Thank you, mommy na.
You are welcome.
Shikenan.
A da lafiya.
Ba zan dawo yau da wuri ba fa, mommy, saboda akwai wani group assignments da zamu yi da friends ɗina a school. So kin ga zai dan ɗauke mu time. Na san ba zan dawo gida da wuri ba.
Ba dai za ki da gidan ba?
Eh.
To shikenan.
Shikenan, mommy. Ina jira.
Ba damuwa.
Bye bye.
Bye bye. Ki kula da kanki ko? Mhm. Ija. Allah ya sa mu dace. Yar kirki, tashi ki tafi, kar ki biye mishi ki makara.
Hajiya, lafiya?
Bari malam, bari. Abin ne akwai takaici. Yanzu babban ne abin da nake so, malam. Ita wannan mata aminiya ta ce ta kud da kud. Mijin da ta aura ba ita ya kamata a ce ya aure ta ba. Ni ya kamata a ce ya aura. To shine yanzu ni babban abin da nake so. Don haka malam, aikin nan da ta baka, kar kai a kanta, a kaina za ka yi shi. Saboda ni ce ya kamata a ce na auri wannan alhajin. Saboda haka so nake ka fitar da ƙaunarta daga cikin zuciyarsa, ka cusa ƙaunata a cikin zuciyarsa, ni ma in samu guri in zauna kyane kyane in shiga daga ciki nema.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Shin yaya, ya kullum nake ganin baka da aiki sai shan magunguna?
Wata cibiya ce wadda ta yi daban, ta zama daban da sauran dukkanin cibiyoyin masu sai da magani.
Na san yaya kana amfani da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ake cewa imaninka ba zai cika ba har sai ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. Ta yaya za ka yi mana bayanin wannan cibiyar da irin magungunan da take bayarwa kamar na istimina'i wanda suke haifar da matsaloli?
Ga yanzu haka bincike nake akan waɗannan abubuwan. Zo ka zauna ka gani. Ka ga nan?
Na'am.
Kwakwalwar mutum ce ta fara taɓuwa wanda hakan ke haifar da yawan mantuwa.
Gaskiya ne.
Nan kuma zuciya ce take bugawa sosai fiye da yadda aikinta yake yi. Nan kuma kaga kasala ce ta yiwa.
Gaskiya ne.
Inda ko ƙwaƙwaran miƙewa ba a iya yi.
Shi yake janyo ƙanƙancewan gaba da kuma saurin inzali.
Gaskiya ne. Gaskiya ne yaya.
Ku bani hankulanku. Ina sane da dukkan irin maganganun da kuke yi akan wannan cibiya mai albarka. Ita kaɗai ce cibiyar da ta amince bisa yarjejeniya ta ba da maganin cutar HIV. A ba da rabin kuɗi, idan an sha an warke sai a biya su rabin kuɗin saboda yadda da suka yi da ingancin maganinsu.
Mun kware wajen yin bincike wajen bambance cibiyarmu da sauran cibiyoyi ta hanyar ƙwararrun ma'aikatanmu masu gwaji da bincike su gane abin da ke damunka kafin a baka magani. Babban ofishinmu da ke jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Dangi kusa da Unity Bank SKY Plaza shago mai lamba 53. A Kaduna garin gwamna kuma muna Ahmadu Bello Mangal Plaza shago mai lamba L99.
Muna tura saƙonninmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya isa hannunsa cikin aminci. A cikin garin Sokoto za a same mu a Argungu Plaza daidai gidan man Ada kusa da gidan man AA Rano. Ina mutanen Sokoto albishir, za mu zo mu gudanar da aikin magani ranar 29 ga watan tara, ranar da zai kama a ranar Juma'a. Za mu yi kwana ɗaiɗai sati guda muna ba da taimakon magani da izinin Allah cikin garin Sokoto. A Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction Makabarta Marhaba Plaza saman Benin shago mai lamba 2. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction Bardewe AU Faruk Boutique saman Bene. A ƙasar Nijar muna Maraɗi yamma da masallacin Jingile Benen Janu Farmasir Gobir saman Bene.
Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su, bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na istimina'i. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu domin takan ja matsala na kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana jawo matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan da muke ba da a warke daga wannan matsalolin nan gabaki ɗaya insha Allah. Gargaɗi ga masu kallon mu, ku sani akwai madamfara da yawa waɗanda suke fitowa a sunan masu magani suke karɓan kuɗin mutane. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu ba ne ba. Ina masu fama da matsala ta hepatitis wato ciwon hanta. Ciwon hanta ya rabu kashi daban-daban. Akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ku sani wannan chronic shine wanda yake tara mutum ruwa a liba har ma yake fitsarin yelo, yana kashe masa jiki, har ma yake yawaita yin nishi wato haki da ma zawo ga baki ɗaya. Shi kuma crisis shine wanda yake bin jini da ma dukkanin family, su wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsala ta rashin haihuwa da ma dukkanin matsalar ta shafi al'aura. Dukkaninsu akwai maganin da muke ba da a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta HIV? Ku sani mun ba mutane da dama magani kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, sihiri ko kuma sammu? Muna da sirrika masu tarin yawa. Ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Mali, Ghana, Senegal, Benin, Algeria, Mauritania, Chad, Sudan har ma da Saudiya, dukkanin muna tura maganin mu a cikin sauƙi insha Allah. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano a Maidile ta Sabuwar Gandu kafin kwanar gidan kaji cikin Uwar Soro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman Bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman Bene. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Dusu za ku same mu a layin Canal Turwa STV layin Rainfall de l'Amour. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta buɗe sabon ofishinta a garin Libya cikin garin Misrata, yanzu a haka muna nan insha Allah. Kuma cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.